Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da haɗuwa a daidai wannan lokaci. Jama'a, Iran fa ta girgiza duniya, Iran ta girgiza duniya jama'a. Wallahi tallahi Iran ta girgiza duniya. Harin dare ɗaya ya sa duniyar kafirai ta rikici. Daga cewa Iran ta kai wa Isra'ila hari a cikin daren jiya Asabar da jirage mara matuƙa da kuma makamai masu linzami saboda sama da 200. Gaba ɗaya ya rikita duniyar kafirai jama'a. Kai, Iran ta yi, masha Allah, Iran ta yi. Wannan abin ya mana daɗi gaskiya, masha Allah. Wai yanzu Isra'ila, Amerika ce wata sanar diplomasiya a duniya. Sai yanzu Amerika ta sa akwai diplomasiya wai a duniya. Yanzu da ta ga Iran ta ɗauki aniyar wargaza Isra'ila. Wai yanzu ne Amerika ta sanar diplomasiya. A yanzu ne za ta gayyato manyan ƙasashen duniya domin a zauna a ɗauki mataki na bai ɗaya na diplomasiya akan Iran. Wanda sama da wata 8 ko kusan 8 zan ce ana kashe mun 'yan uwa a zirin Gaza. An yi an yi ba yadda ba a yi ba, irin kiraye-kiraye da ƙasashen duniya ba su yi akan a taka ma Isra'ila birki. Ba har ita majalisar ɓarke duniya tsinanniya ta yi magana akan abin da Isra'ila ta yi bai dace ba. Amma saboda kafircin kafiran na Yahudawa na Amerika da na Faransa da na Ingila. Saboda ba za su ta bayan ƴan uwansu ba, suka goya ma Isra'ila cewa daidai ta yi akan abin da Isra'ila take yi a Gaza daidai ne. Ta ci gaba da kashe ƴan uwa da bayan Allah, rashin imani yadda jarirai ba su tsira ba. Har ta likita kai ko a dokokin kafiran duniya haramun ne a kai ma likita hari, balantana kuma a dokokin musulunci. Amma haka Isra'ila take ɗaukar makamai masu linzami tana auka ma asibitoci a cikin zirin Gaza. Tana ruguza su, suna kashe likitoci da bayan Allah majinyata a cikin gidajen likitoci. Ta hana a kai tallafi na agajin gaggawa akan mutanen zirin Gaza. Ta ko ina duk wani inda wani taimako zai shigo ma zirin Gaza ta hana. A haka kuma Amerika take ba ta goyon baya, take ɗaure mata gindi. Wai yanzu daga cewa jiya Iran ta kai mata hari da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami. Yanzu daga daren jiya zakkuwa yau Amerika har ta gayyaci ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya wai domin a ɗauki mataki na diplomasiya akan Iran. Sai yanzu ne wai Amerika ta san da diplomasiya da ta ga za a wargaza tsinanniyar ƙasa 'yar uwarsu 'yar lelanta. Da ta ga za an ɗauko matakin ɓatar da Isra'ila doron ƙasa. Wai yanzu da Amerika ta san diplomasiya. Kai, kafiri Allah ya tsine kafiri albarka. Allah ya tsine kafiri albarka. Allah ya tsine kafiri albarka. Kafiri bai yi ba. Duk wa'annan bayan Allah ake ta kashe, har da jarirai ake kashe. Wai Amerika bata ɗauki mataki ba na diplomasiya akan Isra'ila. Wai sai yanzu da za a kashe, da sun ga alamun za a kashe ƴan uwansu Yahudawa, za a wargaza ƙasar ƴan uwansu Yahudawa. Wai yanzu ne Amerika ta san diplomasiya a duniya saboda tsabar kafirci da iskanci. To insha Allahu haƙon ku ba zai ci ruwa ba. Insha Allah haƙon ku ba za ta ci ruwa ba. In Allah ya so ya yarda, Iran sai ta ga bayan Isra'ila insha Allah. Dama ita Amerika ta san cewa Iran ita ce za ta yi, za ta yi. Sannan kuma ita Iran za ta yi ramo ne wanda aka ce ya faru ciwo. Ita Iran ita tashi ramuwa ba za ta yi ramuwa daidai abin da kun kamata ba. A'a, ita in ta tashi rama za ta rama fiye da abin da kuka mata, za ta yi ninkin ba ninkin abin da aka mata ne. Saboda ita Amerika ta sani Iran ta taɓa yi mata irin haka nan a baya, a bara a Iraki. Saboda ita Amerika ta kai ma hari a Iraki inda ta kashe ma Iran soja, babban sojin su wanda suke ji da shi a cikin sojojinsu. Amerika ta kashe shi a cikin wannan harin. Wannan abin ya yi ma Iran ciwo, ta ɗauki mataki na ramuwa, ta ce za ta ɗauki mataki, aka yi aka yi kar ta ɗauka, aka yi aka yi sai da Iran ta dama ita Iran ita ce za ta yi. Komai da sai ta yi. Ta ce za ta ɗauki mataki, ta tashi ɗaukan matakin kuma sai ta nemi, sai ta dibi wani babban kamfani na ikon Amerika da suke Iran. Wanda ta san Iran an kashe su Amerika za ta ji jin ciwo. Ta aika masu makamin ta luguje su gaba ɗaya. Amerika ta yi abin da ta yi ta burin ta cewa za ta ɗauki abu za ta shiru an kai wanda ya wuce saboda ta san ba za ta iya ba, za ta iya tsokano yaƙin da ya ƙarfinta ba, ta sani. Shi yasa ta haƙura. So shi ne yanzu dangane da Iran ta ce za ta ɗauki mataki akan harin da Isra'il ta kai mata, ta kai ma ofishinta na jakadanci da ke Siriya ne da shi. Shi ne a yanzu Iran ta ce za ta ɗauki mataki, za ta mai da martani. Ganin ta fara mai da martani a jiya. Shi ne wai yanzu daga daren jiya zuwa yau Amerika ta gayyato ƙasashen G7 domin a zo a ɗauki mataki na diplomasiya akan Iran. Saboda ta san an ƙyale Iran da Isra'ila, to Isra'ila ba za ta je ko ina ba. Nan take Iran za ta gama da ita. Kai tsaye Iran za ta gama da ita. Saboda sun san Iran ba kuma wala sawa ita Amerika ta san wa ake kira Iran.
Ita Isra'ila ba ta san ta ba in tana tsokano Iran. To ita America ta san wa ake kira Iran. Shi yasa ba ta yi ba Iran katsalandan. Duk abubuwan da America take yi a duniya ba ta yi wa Iran katsalandan saboda ta san Iran, ta san wace ce Iran ita a wurinta, ta sani. Shi yasa ba za su yarda su taɓo su tsokano Iran ba. To sun san Iran in suka ce za su yi, za su yi, ba irin mutanen Ghana za su ce za su yi wasu wasa ba. Iran irin Rasha ce, in ta ce za ta aiwatar, za ta aiwatar, ba wanda ya sai hana ta. So anan muke ba da goyon bayan mu 100% ga Iran. Allah Ubangiji ya taimaki Iran akan Isra'ila. Allah Ubangiji ya taimaki Iran akan Isra'ila. Allah ya taimaki Iran akan Isra'ila. Ya Allah, ka ɗauka musulunci da musulmai, Allah ka kare kafirci da kafirai, Allah ka rusa kafirci da kafirai, Allah ka rusa kafirci da kafirai, ya Allah. Da masu goyon bayan kafirai, Allah ka ruguza su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka nuna mana Isra'ila ta kaskanta ta walakanta a doron ƙasa, ya Allah. Allah ka nuna mana Yahudawa sun kaskanta sun walakanta a doron duniya da ya hayyu ya qayyum ya rabbul alamin. Ya Allah ka nuna mana. Allah ka nuna mana lokacin da musulmin Gaza suka samu ‘yanci. Ya Allah ka nuna mana Gaza sun yi nasara akan Isra'ila. Allah ka nuna mana Isra'ilawa sun zo suna kuka a ƙasƙantace. Ya Allah ka nuna mana Isra'ila ta wargaje a doron duniya. Allah ka ɓatar mana da Isra'ila a doron ƙasa. Ya hayyu ya qayyum ya Allah. Allah muna roƙon kyawawan sunayen ka sifofin ka ɗaukaka ya Allah. Allah ka nuna mana wannan. Allah ka nuna mana wannan. Allah ka ɗauka musulunci da musulmai, ka rusa kafirci da kafirai. Da masu goyon bayan kafirai, Allah ka ruguza su, Allah ka ruguza su, ya hayyu ya qayyum ya rabbul alamin.